Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna da alheri ke muku. Ƙungiyar haɗin gwiwan ƙasashen AES sun hiddo bayani akan abin da ya faru a Mali, kuma da wasu sauran ƙungiyoyi da ƙasashe wanda su ma suka hito suka yi tir da Allah wadai da wannan har-hare da aka kai a ƙasar Mali. Daga bayanin ƙungiyar ƙasashen AES, suka ce Confederation kin ƙasashen AES cikin neman samun 'yancin kai da take yi, an kai musu hari shekaran jiya na ranar 25 ga wannan wata na Afrilu a ƙasa a Mali kenan, a ƙasar Mali suka yi magana. Bayani ya ce wannan hare-hare ne wanda an shirya su watanni da yawa da suka wuce kenan, lokaci mai tsawo, wanda hadafin wannan hare-haren shine a zo a samu adadi da yawa wanda aka kashe na mutane, musamman ma na sojawa da cikin farar hula a cikin ƙasashe namu na AES, musamman ma abin da ya faru a ƙasar Mali. Suka ce wannan hare-haren da aka kai ma ƙasar Mali abu ne wanda ya nuna na cewa an tsaro shi daga mutane maƙiyan samun 'yancin kai, maƙiyan ƙasashen AES na tafiyan nan da AES suke yi. Amma ƙasashen AES suka ce wannan abun da ake nema a zo a tada mana tarzoma, a zo a ɓata mana zaman lafiya a cikin ƙasashen AES, wannan duka a mugun abun sojawa da iyawansu na ƙasar Mali suka maida wannan harin, suka gama da duka wani 'yan ta'adda. Ƙungiyar AES suka ce suna ƙara tabbatar da cewa wai don a kawo mana hari wanda zai tada mana tarzoma, wanda zai ɓata mata tafiya, wannan abun ba zai zamanto ba sababin da zai hana tafiyan mutanen ƙasashen AES cikin tafiya da suke yi na gaskiyan samun 'yancin kai da rayuwa cikin mutunci. Ƙungiyar AES ta ce tana miƙa ta'aziyyanta gaba ɗaya ga duka famille na wanda suka rasa rayuwansu, ko sojawa ko civil, kuma wanda suka jimu kuma suke asibiti. Ƙungiyar AES tana musu fatan insha Allah su tashi lafiya. Ƙungiyar AES suka ce suna ƙara tabbatar da goyon bayansu ga mutanen Mali kuma ga sojawan Mali, goyon baya 100%, unconditional, babu wasu sharaɗai, duka kenan abubuwan da Mali take buƙata na wannan tafiyan, goyon baya tana da na AES gaba ɗaya, Burkina Faso da Niger, da ita ma kenan goyon baya ga Mali kin. Sannan kuma ƙungiyar AES suka ce suna ƙara jinjina ma wannan mazakunta ta 'yan Mali, su mutanen ƙasa da sojawansu, na ƙoƙarin da suka yi da suka dakatar mugun abun da aka so a kawo musu a ɓata musu tafiya tasu wannan ta samun 'yancin kai. Ƙungiyar AES kuma ta ce tana gode ma duka amma abokanin hulɗa ko ƙasashe ko ƙungiyoyi wanda suka nuna goyon bayansu ga 'yan Mali a cikin wannan lokaci mai tsanani, wanda kuma wannan goyon bayan na abokanin hulɗa ko ƙasashen ko ƙungiyoyi na nuna cewa su ma suna goyon bayan wannan tafiya da yaƙi da ta'addanci da ƙasashen AES take yi. Ƙungiyar AES suka ƙara tabbatar da cewa wannan tafiya tamu ta samun 'yancin kai, ta rayuwa na cin gashin kanmu, ba za ta taɓa wai tsayawa ba. Wannan abu ne niyya ce daga duka ƙasashen AES, kuma tare za mu ci gaba insha Allah har sai mun yi nasara. Sa hannu signature kenan, Captain Ibrahim Traore. Cikin ƙasashe kuma wanda suka ba da goyon bayan su, tun da an yi maganan ƙasashe wanda partenaire ne sun goya baya kuma sun yi tir da Allah wadai da abun. Farkon bayani wanda ni dai na gani da sauri shine bayanin shugaban ƙasar Senegal, wanda nan da nan ya hiddo bayani, ya ce ya yi shi ma tir da Allah wadai da wannan abubuwan da ya faru washe garin harin kenan. Ya ce Senegal a cikin wannan lokacin mai wahala, da sunan shi da sunan Senegal, suna ƙara goyon bayan su ga mutanen Mali kuma ga sojawan ƙasar Mali. Senegal ya ce za ta tsaya kullum tare da 'yan Mali cikin wannan yaƙi da suke na samun 'yancin kai, cikin wannan yaƙi da suke don su yaƙi duka wani ta'addanci. Daga ƙungiyar ECOWAS, ita ma ta hiddo bayani mai muhimmanci na cewa sun yi tir da Allah wadai da wannan abun, suka ƙara ta'aziyyansu ga mutanen Mali, ga sojawa, kuma ECOWAS ta yi kira ga duka ƙasashe na sous-région, ko AES kin ko ECOWAS kin, na cewa a sa hannu cikin hannu don a yaƙi ta'addanci, don a tabbatar da cewa an kawo tsaro. Union Africaine su ma sun hito sun yi nasu bayani kamar yadda suka saba, amma sun yi tir da Allah wadai da abun kuma sun nuna goyon bayan su ga sojawan Mali. Akwai ƙasashe irin su Italiya wanda su ma suka zo suka nuna goyon bayan su. A dai bayanai wanda na gani, wa'annan su ne ƙasashen da suka ƙara hitawa, suka ƙara amma nuna cewa yin ta'addancin nan ba abu ba ne mai daɗi ga ƙasashe da ake kawowa, musamman ma halin Mali da ya faru a shekaran jiya. Mamakin abun, akwai ƙasashe Maƙwabtan Mali kin, maƙwabtan AES kin har yanzu sun yi shiru. A cikinsu akwai wanda sun je sun yi ma tir da Allah wadai na neman harbin da aka je aka kai ma Trump a Amurka, kilomita dubunnai tsakaninsu, amma ƙasashe da suke kusansu ba su hito suka yi musu ta'aziyya ba. Ku diba kenan Afirka kullum wahalan da muke, wanda shugabannin ƙasashe na maƙwabta idan muna cikin wani wahala sai ku ga kamar suna ma jin daɗi. Tafiyan da AES tafiya ce komai tsananinta, babu ja da baya. Kuma wannan risala ce ga duka duniya na cewa hare-haren nan da ake kawo mana a shirye muke, insha Allah zan mu tsaya don mu kare ƙasarmu, kuma muna goya ma sojawanmu baya gaba ɗaya 100% insha Allah, tare har zuwa samun cikakken 'yancin kai, har zuwa nasara insha Allah ga ƙasashenmu na AES. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.